أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتيكم. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا أرض الحياة الدنيا. ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Alhamdulillah, muna cikin wannan sura wadda aka fi saninta da Suratul Nur, wadda take bayani akan al'amari wanda ya shafi al'umma baki ɗaya, hususan iyayenmu mata. Don sura ce wadda ke bayanai sosai inda aka faro ta har jiya muka kai inda Allah subhanahu wata'ala yake umurtan mata cewa su rince idanunsu, su kiyaye gabaninsu, kar su bayyana adansu sai ga waɗanda aka zana ɗinnan, su ne iyaye ko ‘ya'ya ko surukai ko ‘ya'yan ‘yan uwa maza ko ‘ya'yan uwa mata. Mace sannan za ta bayyana adanta. Abin da ake nufi da ado, duk abin da ta sanya na tufafinta a gansu, to sai dai waɗannan kawai. Amma dai fuska da hannuwa, to su wannan an yi rangwame a kansu. Amma su ma fuska da hannuwa ɗin in ba a ji tsoron fitina ba. Aka ce sai dai a lattijai ko ƙananan yara. Kuma bayan haka Allah ya umarci cewa duk mumini ya tuba zuwa ga Allah, saboda duk abin da Allah ya umarni a yi, to gaskiya wata rana ana iya samun kuskure ba a yi ba. Kuma abin da ya ce ka a yi, wata rana ana iya samun mutum ya fada cikin haɗari ya yi. Shi ne ya kira ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Sai aya ta biyu da muka karanta wadda muka kwana a kanta, wadda Allah ke cewa in mutum Allah ba shi dama ya yi aure, ko kuma su iyaye wanda Allah ba ‘ya'ya to ya ƙoƙari ya aurar da su. Ita yarinya in ta isa aure a yi mata aure, shi ɗa namiji in ya isa aure a yi mashi aure. Mafi yawa mukan shi shagala da aurar da 'ya'yanmu mata da ƙyala namiji shi sadda ya ga dama sai ya yi. A'a, shi ma haƙƙin uba ne, yana daga haƙƙin da Allah ya ɗora ma uba, ya zaɓa mai suna kyakkyawa, ya karantar da shi, kuma in ya isa aure ya mashi. Shi ma ɗa in ya isa aure, kai shekarun da ya isa aure, to a yi mashi auren nan. Kamar yadda aka yi bayani ran nan, aka ce shi in mutum ya isa aure, to in ba a yi mashi ba, to matsaloli fa na tasowa. Tunda ita sha'awar nan ba jinkirta ta ake ba, ba wani maganin da ake sha a ce ka a yi ta ko to saboda haka gudun ka a tafi a yi aiki mara kyau, to sai a yi ƙoƙari in yaro isa aure a yi mashi aure, in budurwa ta isa aure a yi mata aure. Ko da wani karatu za a yi, to a yi auren.
Ji wani yana faɗa, yana cewa an masu aure tun suna ƙanana, suka fara haihuwa, babansu, gudun kan hidi suna, ban son hidin suna, babansu ya riƙa ci da su da shi da matai, su da matai, kuma da aka tashi ma sai aka ɗauko mai budurwa guda biyu, sati guda ke tsakani, ya ce ya haihu a yi mashi kayan sallah, a yi ma 'ya'yan shi kayan sallah. Ba ga wannan gatancin ya isa. Kaga shi wannan kuma yanzu shi yana nan ya tashi lafiya, yana babban mutum, ya zama babban mutum. Ni cikin ma tafsirin shi yana hidin wannan magana ko. To saboda haka yaro ana taimaka masa, ana taimaka ma yaro shi ma yadda ake taimaka ma budurwa. Wannan magana ta cewa a taimaka ma ɗa namiji ya aure yana da muhimmanci ƙwarai. Dan gaskiya mafi yawa yanzu kuma iyaye sun kyala wannan haƙƙin, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana a kansa na cewa ‘ya'ya maza su ma a taimaka musu su yi aure. Mafi yawa da mutanen karkara suna taimakawa a bisa haka, to su ma yanzu din sun dan fara ja baya, sai kaga sai yaro ne shi zai je ya bi abin da za yi ƙwarai daga sannan ya aura. To ana taimaka ma yaro ya aure. Arziki Allah ke kawo shi, in Allah nufa sai kaga an samu shi kanshi auren yana zama dalilin arzikin ƙwarai da gaske. To in aka yi shi sai kaga komai ya samu lafiya lau. To nan dai muka kwana inda Allah ke umarni a yi aure, kuma a aurar da mace in ta isa aure, shi ma namijin ya isa aure a mashi aure. Har aka yi bayanai na cewa auren yana da farala, kuma ba inda za ka kashe kuɗinka ka samu lada ciyar kamar ciyar da matarka wadda Allah ya sa kake da haƙƙinta da 'ya'yanka ƙanana. Jihadi ne mai yawa, ba mace al'amari, ka tsare ta, kai mata sutura, kai ba ta abinci, ka ba ta komai da komai, yana da kyau ƙwarai. Daga nan muka kwana. Yanzu kuma za mu tashi wata aya wanda Allah subhanahu wataala ke cewa an ki wal ayama, ku aurar da al'ayama, shine ku?
Na'am, wal yasta'fif.
Wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan, waɗannan da ba su da nikahan, kayan aure ko sadakin aure. Kamar yanzu in mutum ka ce mai za a yi aure, to wasu abubuwa za su taso na neman auren. To kana da gida, to kana da sana'a, to kana da kaza, to kana da kaza. To wanda duk suka lura sharuɗan auren duk ba su da su, to Allah ya ce wal yasta'fif, to su kame kansu. Alladhina la yajiduna nikahan, wanda ba su da abin da ma yanki huna bihi, abin da za su yi aure da shi, min maharin, ba su da sadaki, wa nafaqatin, ba su da kayan da za su ci da matai, abin da za su ci da matai ba su da shi. To walasta afif, su kame kansu an zina, kasi zina. Wani jalabi ne za a gaya mamu, ko kuwa wani buɗe ne za a gaya mu, in mutum na son ya aure, Allah ba shi kayan aure da wuri, to ya ƙoƙari ya kame kanshi hatta ya gune humullahu, har Allah ya wadatar da su, yi wasu a alaihim, ya yalwata gare su, min fadlihi, daga farala ta ya fahimki huna su auren. In baka da halin aure, to kai ƙoƙari ka kame kanka, kai ta fata Allah ya yalwata ma. To cikin lokaci Allah zai yalwata ma abin da zaka yi auren da shi. Walladina yabtaguna alkitaba, waɗannan da ke neman a ɗaura musu fansa, bi ma'anar mukataba, abin da ake nufi ɗaura fansa, mutum yana da bawa, sai bawan ya ce ma mai gidan ina so a ɗaura mani fansa. Abin da ke ɗaura fansa, a bashi wasu kuɗi, a gaya mai wasu kuɗi, abin da zai biya ya zama ɗa. Ana kitaba. Mai mamalaka taimanukum, daga abin da hannuwanku ta mallaka, min al-abidi, daga bayi maza, wal ima'i, da bayi mata, suka bi da ɗaura musu fansa. Akwai babul mukataba, mai risala ma ya kawo shi, mai askari ya kawo, gashi dai cikin littafin fiqh ana samun mukataba. Kana da bawanka, shi bawan ya fiɗi a ɗaura mai fansa. To wannan aya tana nuna bawan ne ya biɗi a ɗaura mai fansa. Kai kuma kai ma ka iya cewa za ka ɗaura mai fansa. Abin da ke ɗaura fansa ba, nawa zan baka, nawa zan baka mai gida in na biya ka in zama ɗa? Ce to ka bani dubu kaza, in ka bani dubu kaza ka zama ɗa. Ko gobe gidan ya ce zan ɗaura ma fansa in ka yarda, ka biya ni abu kaza ka zama ɗa. To ya ta bada, ya ta bada, ya ta bada, ya ta bada, har da Allah ya sa ya bayar, shi ya zama ɗa. Radda bai yi da cikawa ba kuma aka yi ya cika, bai yi da cikawa ba, to in mai gidan bai yahe mai wannan kuɗin ba, komin kankantar su, to ya kuma ba shi kuma wannan kuɗin da mai gidan ya ansa, to ya zama sun zama halal nashi. Kamar yanzu aka ce 100,000 zai bayar, sai ya ba da 90,000, 10,000 ta gagara, ya ba da 5,000, 5,000 ta gagara, mai gida ce a kawo 5,000 da ya ce a'a mai gida na yi na yi ban samu ba. To ran nan mai gidan nan in dai bai karamci ba, to yana iya cewa to ka koma bawa. Shi kuma nan 90,000 da 9,500 da ya ce duk sun zama nashi, na halal ɗin shi ne. To amma malaman fiqh sun ce to kai mai gidan kai za ka ce shi kenan ka zama ɗa, ko a'a wajen alƙali za a ce kotu ta maida shi. To shine dai hashi masu fiqh suka ce to in ya gajiya da kashi, in ko ya gajiya to a je kotun alƙali ya gajiyar da shi. Wala yujizuhu illa sultan, inda mai risala ba mai gajiyar da shi ya ce ya koma bawa sai alƙali ko sarki. To fakatibuhum, in dai suka bi ku daura masu fansa, ku daura masu fansai in alimtum fihim khairan, in dai kun san akwai alheri tare da su, ma'ana abin da ke alherin amanatan, akwai amana, ba zuwa za su ɗauko kayan wani ba dan an ɗaura mai fansa ya je ya ɗauko kayan wani, ya ci kayan mutane, ko ya ɗauko bashi ko ya sata ya zo ya biya ka, a'a. Wa qudratan alal kasb, kuma yana da iko a bisa sana'a.
وقدرة على الكسب.
Dama bawan yana da sana'a, ba a ɗaura ma bawa, hususan mace, ita mace ma bai kamata a ɗaura mata fansa ba, ba ta da sana'a, dan za ta shiga sa kanta cikin wani haɗari ƙwarai da gaske. La da imalil kitab, dan ba da dukiyar da aka ɗaura masa fansai.
لا أداء مال الكتابة. وصيغتها مثلا.
Siga yadda ake ɗaura fansan nan misalan ga misali,
كاتبتك على 2000 في شهرين.
ya ce na ɗaura ma fansa a bisa za ka ba ni 2,000 cikin wata 2.
كل شهر 1000.
Dukkan wata ka ba da 1,000.
فإذا أديتهما
In ka ba da su, ka ba da wannan kuɗi, to kai ka zama ɗa.
فأنت حر. فيقول قبلت.
Sai bawa ya ce to na amsa, na yadda. In ya ce na yadda, na amsa, to shikenan kai mai gida yanzu kake bin shi bashi, shi kuma ya ci gaba da badawa. Wa atuhum, kuma ana horon ku ku shugabanni, kuma an hori shugabanni wanda suka ɗaura masu fansai, ko ba su min malillahi, daga dukiyar Allah allazi atakum, wadda ya baku. In ka ɗaura mai fansa an ce 2,000 kamar yadda mai littafin ya faɗa, to in ya bara 1,000, ya ba da 1,500, to ya kai ya ɗan rage, to a bashi wani abu, a ce an yahe mai wani abu. Ma
ما يستعينون به في أداء ما التزموه
cikin ba da abin da ya lizimta su ba da, an yi so ka bashi daga ƙarshe. A lakum gare ku.
لكم.
Wa fil ma'anar ita'i, cikin ma'anar baya da wannan haɗu shay'in, a rage wani abu min maltazamu, abin da aka lizimta mai, an yadda alƙawari da shi zai ba da dubu kaza, to in ya kusa ragewa abin da ya rage da ƙarshe sai a bashi. Malamai suka ce tun da aka ce a bashi, a bashi da farko mana. Aka ce a in ka bashi da farko yana iya nufin wani harka da ita. Mutum ko ana bin shi bashi wani lokaci, in ka bashi wani aka ce gashi nan ya biya bashin, in ya ga lokacin biyan bai ba yana iya zuwa ta sabga da su. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ɗaura wani ba fansa, da ya ɗaura mai fansa sai aka ce sai kawo wani abu ya ce gashi nan ka taimaka ka da biya na kuɗin da na baka na fansai. Sai wani ya ce mai to baka bari shugaba sai ya kusa idawa, sai ce ai gudu nike ban sani ba kashin ƙarshen biyan ya zama ni kila ma in mutu. To saboda haka shi yasa tunda Allah ya ce wa atu min malillahi allazi atakum, ni zan bashi da wuri. To sai bashi tun da wuri. Amma dai abin da aka fi so a yi ƙoƙari a bashi da wuri. Wala tukruhu fatayatikum, kada ku tilasta ma fitayatikum bayanku alal bigha'i, a bisa fasikanci, shine yin zina. In aradana ta hasuna, in sun nufi kamun kai. Malamai suna cewa wannan la mafhuma lahu, ai ko ba tilasta masu dan ba ma, ko da yadda su ka yadda su fasikancin, shi ma in aradana ta hasuna shi ma la mafhuma lahu din, ko da ba su ne kamun kan ba, shi ma ba a tilasta ma yari mace a ce sai ta yi zina. Ta affufan suna nufin kamun kai an gabarin zina.
وهذه الإرادة
Wannan nufi da aka ce
محل الإكراه،
mahalli ne na tilastawa.
فلا مفهوم للشرط.
Ba mu mafhumi na sharadi ga sharadin, ba mafhumi a cikin shi, mafhumi na shi ba mafhumi ba ne na sharadi. Saboda haka litabtagu aradal hayatid dunya, abin da yasa za ku tilasta masu su yi zina ɗin saboda su kawo maku urula ta kayan duniya. Nazalat, wannan aya ta sabka
نزلت في عبد الله بن أبي
cikin Abdullahi dan Ubayy,
كان يكره جواريه
wannan da muka yi magana, wanda ya ruwa ya tsaki a cikin hadisul ifki ɗin nan na shugaban mu Aisha radiyallahu anha, shine shugaban munafikai. Kana yakrahu jawarihi, ya zama yana tilasta ma bayan shi mata
على الكسب بالزنا.
a bisa su kasabi da zina, kowace sai mata ado ya ce ta tafi cikin gari, ta duk wanda ya bai ɗaya ta kattakiya, kuma ta tafi maza, sai kowace ta dawo ta kama kaza kaza. Shi yake tilasta bayan shi ne wajen su shida, Ya matsa. To akwai biyu wanda suke musulmai suka zo suka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake masu, sai wannan aya ta sauko. Wa man yukrihunna, wanda duk ya tilasta masu suka yi wannan fasikanci, fa inna Allah, to haƙiƙa Ubangiji Allah gafurun, mai gafara ne lahunna ga su matan wanda aka tilasta ma wasu kawaɗe, rahimu mai jin kai ne bihinna da su matan, ba da kirmin ba da kira ne bayan tilasta da aka yi musu. Wai ba shi wanda ya tilasta masu an gafarta mashi, a su dai da aka tilasta ma waɗin, to Allah ya yahe masu tunda matsa masu aka yi suka je suka wani. Wannan ai ita ma kamar yadda yake cewa wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su da abin aure su kame kansu har sai Allah ya ba su abin aure. Su ma bushara ce hatta ya gode hum Allah min fadli. Wannan bushara ce ga mace wadda ba ta da miji tana son ta samu miji, insha Allah in dai tana son auren nan, nan ta kame kanta ga barin yin abin da bai dace ba, to Allah zai ba ta miji ko wanda zai adana ta. Haka saurayi wanda bai da abin da zai aure, to Allah ya gaya mai ya kame kanshi har Allah ya kama mai wadata wadda za ta yi auren. To wanda Allah ce har ya haƙuri har Allah ya kama. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi wanda Nasa'i ya rawaito yake cewa mutum uku Allah ya yi alƙawalin zai taimaka musu. Mutumin duk da irin wannan ɗaura fansai ba mai gida ne ya ɗaura mai fansa ya ce ya biya shi naira dubu kaza ya zama ɗa shi bawa ne. To wannan mutumin wanda aka ɗaura mai fansa in Allah da Allah zai taimaka masa bai gajiyawa sai Allah ya kama abin da zai biya wannan bashin da shi. Haka mutumin da yake niyya aure yana son ya aure to bai da abin da zai aura, to shi ma Allah ya alƙawalin in dai kame kan shi ya wannan shari'in wanda Allah ya ce, to shi ma Allah zai bashi abin da zai aure tabbas ne, dan cewa kai haƙƙin alallahi Allah ya ɗora maka shi kamar ya wajabta maka shi zai taimaka ma wannan guda uku. Sai kuma mutumin da ya tafi jihadi fi sabilillahi, shi ma Allah ya alƙawalin zai tsare shi zai maido shi lafiya ko da riba mai ko da shahada ko ya samu alkhairi mai yawa, to shi ma Allah ya alƙawarin zai taimaka mashi. Akwai wanda ya zo cikin wani hadisi shi ma amma bai kawo shi cikin wannan jerin wannan hadisan ba. Duk mutumin da ya ce bashi da niyyar biya, insha Allah shi ma Allah zai taimaka mashi, taimakon Allah ba zai kauce gaba da shi ba sai Allah ya bashi wannan. In dai bashin ne mai ciwo yana son ya biya, to insha Allah ba zai mutu da wannan bashin ba sai Allah ya hore mashi abin da zai biya wannan bashin. To saboda haka shi aure yana da muhimmanci ƙwarai, kamar yadda shi nan ya kawo cikin wannan fasara yana cewa istanzilur rizqa bin nikahi, ku nemi saukar da arziki da aure. Malam Shaykhul Islam ya kawo, ya ce wani mutum ya kawo kuka wajen Hassan dada sai da na Hassan ne, amma ya haɗe Hassan bai ce bin Aliyin ba, amma sai ce ya kawo ƙarar talauci wajen sayyidina Hassan. Da ya kawo ƙarar talauci na wurin shi sai ya ce ya ƙoƙari ya aure. Da ya aure to kuma sai Allah ya tauye mai da wannan talauci. Wani kuma ɗin ya sake dawowa ya ce mai shi ma rashi ya dame shi, sai ce mai ya aure. Da ya auren kuma sai ya ce to, ya ce kai abin kuma ya sake cakudewa, da can ma rashin da nake fama da shi to yanzu ma ya karu. Sai ya ce to rabu da ita, ka gane ko? Ya ce sakatta. Sai ya sake ta, sai kuma ya warware. Sai ya ce to da ina zaton kai kana cikin wal yasta'fifal ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, to ashe kana cikin wannan aya wanda Allah ke cewa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Ka gane ko? Yace mutanen kala biyu ne, wani in yayi sai arziki ya zo, wani kuma in yayi sai abin ya ci kuikuɗe. To da ya ce sai ya ce to sai dai ma da na yi ma bayanin wal yasta'fifal ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, to amma sai na ga ashe kana ɓangaren wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Saboda haka shi dai aure yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yana sa a samu wadata ƙwarai da gaske. Dan in kai auren to da arzikinka da na matar duk baki ɗaya sai Allah ya tattaro ya baka baki ɗaya. Shi yasa ake samun mafi yawa ana samun buɗi da shi in an yi ɗin ƙwarai da gaske. Kuma ba a cewa ai mutum wanda bai da komi, ka san mutane suna da wannan magana, kai ba ka da komi sai kai aure. Eh, ba ka da komi ana yin aure insha Allah inda ana buƙata. Ba jiya an ce mutum na tsoron zina ba ya je ko da kaza da kaza ne ya samu ya aura, ka gane ku? Ba sana'a sosai, ya ƙoƙari gudun kai ya fada cikin hadarin zina. Akwai ai wannan hadisi wanda ake kan hujja da shi mai tsawo ɗin nan, wanda Mai yawan malaman hadisi ba littafin zaka riba wajen ɓangaren aure, ko da yake shi hadisin ana buga shi ma ko ina. Wata mata ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo wurin shi ta yi tsaye, da zo manzon Allah ya ce akwai buƙata ne? Ta ce eh ya rasulullahi, ni ban da miji, so yake ka aure ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shi bai da buƙata. Shine Aisha take cewa ni ina mata na ban mamaki, wai mace ziko sai ta tafi wurin Annabi ta ce aure ta. Ta ce ni ban iya ba yadda za a yi ba, in zo wai har in zo wai mace ta zo wurin namiji ta ce aure ta. Ita yawan kawowa da ake kawai mace sai ta zo wurin manzon Allah ta ce ta kawo kanta aure ta. To shi wannan abubuwan suna ba Aisha mamaki, suna ba ta haushi. Ta ce ban san abin haka yake ba, sai lokacin da ashe ni ma abin yana zai kasance wurina. Sai lokacin da Allah ya ba manzon Allah zaɓi, ya ce ko mu zanna da shi ko mu rabu da shi, ya zaɓi abin da yake so, ya ba su zaɓi. In kuntum turidna hayata dunya wa zinataha fata alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. To sai aka ba manzon Allah ya gaya ma matar shi kowace ta zo, in shi take so to ta zaɓe shi, in kuma ba shi take so ba to duk abin da take so ya ba su matan, ya sake su kawai shikenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dama ranar mun magana cewa ita Aisha tana da matsayi na musamman a wajen shi, saboda ɗiya abokin shi ce, kuma akwai dai matsayi na musamman kamar yadda muka yi magana, duk abin da manzo Allah kaga yana so Allah ne ke son shi. To sai ya fara da Aisha, da ya fara wurin ta ya je kira ta ya ce Aisha, Allah ya aiko ya ce in ba ku zabi, in zama da ni, in rabuwa da ni. In kun ce kun zaɓe ni shi ke da, in kuma kun zaɓe ni to in rabu da ku, zaɓi kyakkyawa, amma na fara da ke. Amma abin da wannan shawara da na baki, kakki gaya ma kakki yanke shawara da kanki, ki je ki gaya ma iyayenki abin da suka ce, kakki zaɓa da kanki, ki je wurin iyayenki su zaɓan maki. Saboda ya ga tana da ƙananan shekaru, kar wani abu ya ɗebe ta ta ce ita ta zaɓi kanta so take tarbi da shi, ka gane ku? Da ya ba ta zaɓin sai ya ce kar ta zaɓa da kanta, ta je ta gaya ma iyayenta abin da suka ce shi ne. To shi ne sai ta ce ya Rasulullahi, yanzu a kanka ne sai na je na shawara da iyayena? Ya ce in haka ne ina zaɓe ka, ba sai an yi wani abu. Ta ce sai gashi abin da ke samun mata ni ma ya same ni, yau gashi ni ma an zo da kaina na ce ina son manzon Allah. To wannan mata ta zo wurin manzon Allah, da ta zo manzon Allah ta yi tsaye ta ce tana buƙatan miji. Manzon Allah ya ce shi dai bai da buƙata. Sai manzon Allah ya riba cikin sa ya ce to aka bar ta tsaye. Sai manzon Allah ya ce to ko akwai mai so ne? Sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi ina so ƙwarai da gaske. Sai ya ce to je ka kawo sadaki. Sai ya ce ai shi bai da komi, bai aje komi ba. Manzon Allah ya ce je ka bubbugo dai, je ka nemo. Ya dawo ya ce shi ya je ya bubbuga ya bubbuga bai samu komi ba. Sai manzo Allah ya ce ka je ka samo ko zoben bakin ƙarfe, ni ko ya aura ma da ita. Zoben bakin ƙarfe fa. Sai manzo Allah ya dawo ya ce ko zoben bakin ƙarfen bai samu ba. Ce ba ka mallaki komai ba, ce mallaki ko ya ce gyaftan nan da nake ɗaura fa shi kaɗai ke gare ni. Ma'ana ɗan gyaftan da ya ɗaura zan da shi kaɗai ke gare ka duko. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mai to ka halma aka shay'un min alquran, ko ka haddace wani abu daga alqur'ani? Sai ce eh na haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka tahi na ka koyar da ita wa'annan surorin, na daura ma aure da ita sadaki, ka koya mata wa'annan surorin da wannan abin da. To abin da nake so in fahimtar da mutane kenan, yanzu mutum yana neman aure sai a ce ba komai ka aure mace, eh gudun dai akwai nafaka, akwai kisuwa, akwai maskan, akwai ala, duk sai an same su ko. Amma manzo Allah sallama ya daura mashi aure, ko da yake suna cewa hususiya ce ta manzon Allah, shi kadai ke irin wannan a ce daura mutum aure da surorin Qur'ani ko. To amma dai an yi, kuma mutum nan bai da komi, ka gane ko. To saboda haka amma dai kar a ji wannan mutum ya riƙa bai tattali gida ba, bai tattali sana'a ba. Mu iyayenmu mun waye gari in an zo ana neman aure lalle suna tambayar sana'a, mi kake sana'a, mi kake, ka gane ko. Mutum ya ce yana sana'a to a bashi, in bai da sana'a ko a ce gaskiya ba a yiwuwa a baka mata baka da sana'a ko ni ko, tunda ai kaga za a wahalar da ita ko. Saboda haka wannan ana sa shi ne cikin hususiyat na manzon Allah. Wasu kuma suna ɗauka shi cewa a ko yanzu mutum yana da hali ya iya yin auren. Shi masu tafsirin ma sun kawo shi suka ce ga manzon Allah ya aurar da mace ga mutumin da bai mallaki komai ba sai iza sai gyabto kawai aka aura mashi ta, kuma suka je suka zanna. To kuma.
Ai tana yi wakila an mashi wata addu'a ta musamman, ya je Allah ya buɗa mashi ko tunda manzon Allah ya abu, ai ka san akwai abubuwa ciki sosai ƙwarai da gaske insha Allah. To shi da aure yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma wannan aya ta nuna mana in an ɗaura mutum fansa to a taimaka mai da wani abu. To bayan an ɗaura mutum fansa kuma ko bashi ake bin mutum shi ma in ya kusa biya, in dai an lura talaka ne, to ai ƙoƙari a rage mai wani abu, shi ma akwai lada mai yawa. In mutum yana bin ka bashi, to in ka tahi ka tahi yana biya yana biya yana, to a rage mai wani abu, shi ma ana samun lada mai yawa. Kuma ita aya ta ce kada a tilasta ma mace a bisa ta yi zina ta kawo kuɗi, mata bayi sadaka ake da bayi. To wannan abin shi ma yana iya shafan wasu lokacin mu yanzu da mutum zai kallafa ma 'ya'yan shi mata, mutum kuma ya san ba sana'a gare su ba, ya kallafa masu a riƙa sa su gida suna yin wasu hidimomi, kuma an san ba mata ba miji gare su ba, su riƙa an so abin wajen samari. To kaga wannan akwai matsala fa shi ma, tunda yayi tashabuhi da irin wannan. In ka san yarinya Allah ba mutum diya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum da Allah ba diya mace ya tsare mata larurarta ya adana ta, bai bari tana zuwa wani wuri tana nemowa inda za ta riƙa zudda mutuncinta, to bai da sakamakon Allah sai aljanna. Duk wanda Allah ya ba diya mace ya adana ta, ya yi aurar da ita, ya tsare mata larurinta, to bai sakamakon Allah sai aljanna. Ba a san diya mace a riƙa ganin ta da wasu abubuwa muhimmai tana kawowa gida ana amfani da su, tare kuma da cewa ba miji gare ta ba, a wurin samari take samu. Wannan hadari ne ƙwarai ga iyaye. Da an ga yarinya da abu wanda yake ya wuce misali, to a mata magana ƙwarai da kuma in an samu saurayi wanda ke son ta, shi ma ka mai takalifi yadda zai zama ɗawainiyar ta ya ɗauka da tun yana waje. Irin wannan in ta zo gida, in ta zo cikin gidan shi, to sai ka ga daraja da kima suna raguwa. Saboda haka wani abubuwa da duk ana yin su, shi alkur'ani in ya zo da zance, to duk abin da ya tashabuhi da irin mutanen da ke irin wannan abin, ko da wani lokaci ne ko ƙarshen zamani ne, to wannan ya shiga ciki. Muna fata Allah ya kiyaye mu. Da yake ta in yakunu fuqara ay gunihum Allahu min fadlihi walasta afafa alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Ko ashe wannan matan na jiya ne ko? Eh, fakatibuhum wala tukrihu fatayatikum, yi bashi wala tukrihu fatayatikum, kada ku tilasta ma matanku, shine bayan ku, alal biga'i, a bisa zina. Jam'u fatati, jam'i ne na mata. La mafahuma.
ولا مفهوم للإكراه.
Babu mafahumi ga wannan tilasta ba.
بل الرضا بالزنا.
Ai ko da yadda ma aka yi zina, ba wai aka tilasta mutum ya zina, ko mutum da yadda shi ya zina a yana daga manya-manyan zunubai.
من الكبائر. وإنما عبر به.
An fassara da shi aka ce kada a tilasta.
لأنه سبب النزول.
Domin shi ne dalilin saukar aya. Alal biga'i da yake ta lama fahim lahu, shi ma yana radan ta hasuna in sun nihin kamun kai, shi ma lama fahim lahu shi ma ba mafahumi gare shi, ko ba su kamun kan ba, ko cewa ta yi za ta yi, to ka aida ta yi.
بل يحرم الإكراه.
Bari wannan magana. Ya haramu ikrahu, tilasta a yi zina ya haramta ala zina, a bisa zina.
وإن لم يردن التحصن.
Ko da matan ba su ne kamun kansu ba, haramun ne a tilasta mutum a ce ya zina.
وإنما نص على ذلك.
Cewa dai an nassanta a bisa wannan.
لأنه الواقع من عبد الله بن أبي.
Da shi ne dan shi ne ya abu daga Abdullahi dan Ubayy dan Salula, shugaban mana.
الذي نزلت في حقه الآية.
Wannan da aya ta sauko gare shi. Allah ya ce wa man yukrihunna, wanda ya tilasta ma mata suka yi wannan fasikanci, fa inna Allah min ba'di kirahihinna ghafurur rahim, to Allah zai masa gafara su wanda aka tilasta ma wa din, rahiman mai jin kai ne bihim da su, amma ba shi wanda ya tilasta masa din ba. Wanda ya tilasta masa din shi yana dan da zanubin shi, sai dai in ya tuba ya bari.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.